Ginin Pentagon shi ne hedkwatar Ma'aikatar Tsaron Amurka (Department of Defense), wanda ke cikin Arlington County, Virginia, kusa da Kogin Potomac daga birnin Washington, D.C. An gina shi cikin gaggawa a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, inda aka kammala aikin a ranar 15 ga watan Janairun 1943. Ginin yana da faɗin ƙafa miliyan 6.5, kuma shi ne gini na biyu mafi girma a duniya bayan Merchandise Mart na birnin Chicago. Fiye da ma'aikata 23,000 na soja da farar hula ke aiki a ciki, tare da kusan ma'aikata 3,000 daga wasu sassa na gwamnati da ke tallafa musu. Cikin Pentagon akwai ofisoshin sojin ƙasa, na ruwa da kuma na sama, tare da manyan wuraren bayanai da tsare-tsare na tsaro. Bayan shekaru 60 da kammala ginin a ranar 11 ga watan Satumbar 2001, an kai mummunan hari da jirgin sama na American Airlines Flight 77, wanda 'yan ƙungiyar Al-Ƙa'ida suka yi garkuwa da shi, suka afka da shi kan ɓangaren yammacin ginin. A sakamakon wannan hari, mutane 184 suka rasa rayukansu, 59 daga cikin jirgin da 125 daga cikin ginin Pentagon. Wannan shi ne karo na farko da wani ya kai farmaki a ƙasashen waje da ya kai cibiyar gwamnati a babban birnin Amurka tun bayan yaƙin 1812. Bayan harin, an sake gina wa ɓangaren da aka lalata tare da ƙara wurin tunawa Pentagon Memorial da kuma ƙaramar majami'a wacce aka kammala a shekarar 2009 don girmama waɗanda suka rasa rayukansu. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.